Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar wasu 'yan kishin Kano sun rubuta takardar ƙorafi dangane da wawaso da suka ce an daka wa ma'aikatar lafiya a jihar Kano. Lamarin da suka ce shine ummul aba'isin taɓarɓarewar harkokin lafiya a Kano. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da amfani da manjagararsa wajen sosa wasu muhimman ƙusoshin gwamnatin Buhari da ake zargin sun yi walawala zamanin dalu da yin suke kan dawo. Baraguzar rusasshen ginin Daula da na masallacin Idi sun rubuta da wasu matasa 'yan jari bola da ke aikin haƙar rodi. Har ma ana zargin mutum guda ya riga mu gidan gaskiya. Wani lauya ya gamu da fushin alkali bayan da ya rufe ido ya aike da shi zuwa gidan ɗan Kande. Ɗan kenan daga cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Hausawa kan ce wai komai yayi farko an bi shi a hankali zai yi ƙarshe, ko masu iya magana na cewar abin da ka shuka dai shi zaka girba. Allah ya sa mu shuka alheri domin samun sukunin girbar alherin. Fannin lafiya a jihar Kano ya gamu da tsantsar ƙanshin mutuwa, wanda ya sa kusan komai a fannin ya taɓarɓare. Kallo ɗaya kawai za ka yi wa galiban asibitocin Kano ka gane yadda suka shiga mawuyacin hali. Haka ma fannin nan na saɓatta juyatta da ake sayar da magunguna kan farashi mai rahusa, wanda jari ne na gwamnati da taimakon waɗansu ƙungiyoyin duniya, wanda ake rarraba asibitocin magani domin sauƙaƙawa talakawa, shi ma abin ya taɓarɓare. Sau shurin masaƙi za ka je asibiti a rubuta maka magani, amma da ƙyar za ka same shi a asibitin. Wani abu da shi ma abin dubawa ne a fannin lafiya shine batun nan na taimakekeniyar lafiya da galiban ake cirar kuɗi daga asusun ma'aikata, kuma ma tilasta musu aka ce sai sun yi domin wai sauƙi ne gare su lokacin da suke neman lafiya. Shi ma sau da yawa za ka ga abu ne mai wuya ka sami biyan buƙata daga asibitocin da ake hulɗa da su. Wannan ma ya sa mutane na ta kuka kan yadda ake cire musu kuɗi, amma idan buƙatar su ta taso sai ka ga an mai da su shamalu. Waɗannan kaɗan ne daga irin ƙanshin mutuwa da fannin lafiya ke fuskanta. Ire-iren waɗannan matsaloli ne ma suka sanya wasu 'yan kishin jihar Kano suka rubuta wa zaɓaɓɓen gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf wasiƙa, inda a ciki suke bayyana zarge-zargen da suke yi wa wasu ƙusoshi a hukumar lura da asibitocin jihar Kano, bisa yadda suke matse asibitocin da jefa su cikin halin dagwalo abin tausayi. Ƙungiyar mai taken Concern for Rules ta bayyana sunan wasu daraktoci guda biyu na hukumar lura da asibitocin jihar Kano da suke sayar da takardar ɗaukar ma'aikatan jinya guda 200 ake sayarwa da masu buƙata akan farashin naira 400,000 kowace ofa. Kuma nan da nan aka rugungunta aka fara ba su albashi ba tare da bincike don tabbatar da sayancin takardarsu ta aikin ba kamar yadda yake bisa al'ada. Haka kuma takardar zargin ta bayyana sunan guda daga waɗannan daraktoci wanda bayan waccan ofa da suke sayarwa a kan naira 400,000 ya kuma ɗauki wasu ma'aikatan sama da guda 100 aiki ba tare da bin ƙa'ida ba. Har ma wasiƙar ke zargin cewa 'yan uwa da abokan arziki da kuma wasu da su ma suka ba da kuɗinsu aka ba su. Na dai soji daga bakin waɗannan daraktoci don jin hanzarin su kan wannan zargi da aka yi musu, amma kuma hakan mu dai bai cimma ruwa ba. Ba sauraro, za mu ci gaba da bibiyar wannan zargi da kuma sauraron matakan da gwamna zai ɗauka wajen tabbatar da bincike da gano gaskiya ko akasinta akan wannan batu. Har ila yau kuma akwai batun cin zarafin ɗaliban makarantar koyon aikin lafiya ta Health Technology da wasu suka fasa kwai kan yadda ake lalata ɗalibai musamman mata kafin ba su damar cin jarrabawa. Rahotanni da ke yawo a yanzu sun nuna cewar ana nan ana yi wa ɗaliban barazana bisa waccan magana da suka yi. Mun samu muryoyin yaran da ke tattaunawa a junansu akan yadda aka buƙaci su miƙa kai domin bori ya hau, da kuma yadda a yanzu ake musu barazana bayan fitar labarin, lamarin da ke nuni da cewar akwai namijin aiki a gaban mahukunta wajen kakkaɓe ɓata gari da suke neman zamewa fannin lafiya gyambo a Kano. To wannan kenan. Yau da an wayi gari da labarin cewar baraguzan gine-ginen da ake rushewa a masallacin Idi da wanda aka rushe na tsohon otal ɗin Daula sun danne wasu matasa da suke kwakular gine-ginen domin neman rodi.
Tun baya dai gwamnatin Kano ta gargaɗi masu wannan ta'ada da su kiyaye, har ma aka umarci kwamishinan 'yan sanda da ya cafke duk waɗanda aka samu suna wancan aiki na haƙar rodi babu gaira babu dalili da sunan cin ganima. Har ma kuma rundunar 'yan sandan ta cafke sama da matasan guda 100. Yanzu haka dai an samu asarar rai baya ga wasu da suka jikkata, kamar yadda za ku ji a rahoton wakilinmu Abba Isa Muhammad.
Guda cikin shaidun gani da ido ya mana ƙarin haske game da wannan al'amari.
Ina cikin kallon yara kamar ci aka kauci, kawai sai gani ne in raƙaƙaƙaƙa, kawai gini ya taho. A nan daula ɗin nan ƙura sai ta turnike guri.
Kamar mutane nawa ne ake tsammanin suna ciki?
Shi wannan yaron da muka zaro shi yake cewa akwai ɗan uwansa wanda suka zo tare, saboda bai gan shi a gurin ba. Daga ƙugunsa abin da ya kasa a cikin gini yake. Da ni aka zaro shi.
Abdulhadi Tukur shine babban jami'in da ke kula da sashen ceto da kuma haƙo waɗanda buraguzai suka danne a kuma ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA da ke nan Kano.
Mun ciro mutum uku wanda suke an kai su asibiti ba su mutu ba, kuma a yanzu an ciro gawan mutum ɗaya wanda shi ma yanzu an tafi a kai shi Murtala. Kamata ya ce an saka security su hana mutane zuwa inda aka rushe suna kwakular rodi da wasu abubuwa.
Architect Ibrahim Yakubu shine shugaban hukumar tsara birane ta jihar Kano, ya ce za su ci gaba da wannan aiki face dai iyaye su ja kunnen 'ya'yansu.
To Allah ya kiyaye gaba. Yanzu kuwa sai ci gaban wasiƙar nan ta ɗan kishin ƙasa Alhaji Aminu Soja da ya rubuta wa gwamnan Kano wasiƙa kan yadda ilimi ya taɓarɓare tare da neman sanya masa dokar ta ɓaci. Aminu Soja ya ci gaba da cewa, ya mai girma gwamna, makarantunmu na kimiyya da fasaha wato science and technical da suka yaye mashahuran likitoci da injiniyoyi da ƙwararrun masu zane da suka yi shura a duniya, yau an mai da su baya. Bayan rashin cikakkun kayan aiki, jarabawar shiga ta zama ta je kana yi ka. Yanzu sai ɗanka ko ‘yarka na da hanya zai samu admission ɗin shiga, ko da kuwa yana da ƙoƙarin cin jarabawar. A wani ƙaulin ma in kana da 20,000 ko 30,000, in dai ka sai scratch card, to za a iya sa sunan ɗanka direct a kwamfuta ko da kuwa bai ci jarabawar ba. Mai girma gwamna, a yi bincike domin dawo da martabar makarantun. Matsalolin na da yawa, sai dai in takaita, kama ga makarantun ma'aikatan jinya da unguwar zoma wato School of Nursing and Midwifery sun koma sai kana da hanya ta hannun honorable ko matar lamba ɗaya za ka iya samun damar yin karatu. Mai girma gwamna, wannan ma akwai buƙatar kafa kwamitin admission kamar yadda kuka yi a baya wajen kai yara karatu ƙasashen waje. Ya mai girma gwamna, zan rufe da free education wato ilimi kyauta. Your Excellency, ƙasashe kaɗan ne suke ba da ilimi kyauta a duniya, su ma masu arzikin gaske ne, irin su Kuwait, Saudiya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da sauransu. Amma zai yi wuya kaga ana ba da ilimi kyauta a Turai, sai dai akan wasu dalilai na musamman. Gwamnatin da ta shuɗe dai ta siyasantar da batun ilimi kyauta, inda ya taimaka mata wajen rusa ilimin. Ilimi kyauta ba zai yiwu a jihar Kano ba in har ana son ilimi mai inganci da son ci gaban Kano. Ko da kuwa gwamnatin Kano za ta dinga zartar da tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya na kaso 26 cikin 100 na kasafin kuɗi. Mai girma gwamna, a dinga karɓar kuɗin makaranta ko da ₦500 ne zuwa ₦1,000 a makarantun sakandire, ₦5,000 a makarantun kimiyya da fasaha. Wannan zai ba da damar samar da ingantaccen ilimi. Shugabannin makarantu za su samu damar gyare-gyare da siyan kayan aiki kamar su alli da maka da kayan ɗakin gwaje-gwaje, gyaran tagogi, ƙofofi da kujeru ba tare da jiran gwamnati ba. Ma sai in an kafa matakan tsaro wajen kiyaye kuɗin. In ba haka ba kuwa shugabannin makarantun za su fara kece raini wajen ƙarin aure, gine-gine da canja motoci. Domin na samu labarin supervisors idan suka kai ziyara makarantu, dole ne shugabannin makarantun su haɗa musu goma ta arziki, in ba rami me ya kawo rami ne. Ya mai girma gwamna, wannan ma a duba, amma ka fara tara shugabannin makarantun ko da su 100 ne kai da su ba tare da kwamishinan ilimi ko PS ba, ka saurari matsalolin makarantun. A ƙarshe, ya mai girma gwamna, ciyarwar da ake na makarantu ba shi da wani alfanu sama da na wasu da suke azurta kansu. Wannan abincin babu tsafta inda ake dafa shi zai iya haifar da cutuka, sannan na yara biyar da ake bayarwa ba zai ishi yaro ɗaya ba, ya zama taɓa lashe ne. In ma za a ci gaba, to mai girma gwamna, a ci gaba iya ƙauyuka banda ƙwaryar birnin Kano. Mai girma gwamna, a nan zan tsaya akan batun ilimi, sai dai kuma in na daɗa dawowa a wani fannin na daban. Sai ka ji ni a wasiƙa ta gaba akan matsalolin tsaro. Na gode, Aminu Soja. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Ita kuwa kotun shari'ar musulunci da ke zaman Takiru ta aike da wani lauya zuwa gidan gyaran hali bayan da ya zo kotun zai kare wasu samudawa da ake zargin sun lakaɗa wata mata duka. Kilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin.
Lauyan wanda ake zargi na bogi ne ya bayyana a gaban kotun shari'ar musulunci da ke zaman ta Kiru ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdulmumini Nuhu Gwarzo tare da 'yan rakiyarsa, inda ya gabatar da kansa ya ce sunansa Zaharaddin Sani Mai Doki, kuma ya zo daga wata camba a jihar Kaduna. Bayan haka ya ci gaba da yin bayanin inda kotu ta gano yaren da yake amfani da shi bai yi kamar da na lauyoyi ba. Bayan gano shi daga nan kuma sai canza ya ce ai shi ɗan jarida ne, hakan ya sa kotu ta aike da shi ofishin 'yan sanda don faɗaɗa bincike. 'Yan sanda sun dawo da kotu bayanansu. Yanzu haka kotu ta aike wa ƙungiyar lauyoyi da ke jihar Kaduna takardar tabbatar da gaskiyar lamarin. A yau kuma lauyoyin ƙarƙashin jagorancin barista Mustapha Haruna ta kuma baranta kanta da wannan lauya na bogi. Kuma bayan fitowa daga kotu, filin Inda Ranka ya zanta da shi wannan lauya wanda yake ci ƙungiyar lauyoyi ta jihar Kaduna.
Mun duba rijistar mu da kuma tambayoyi da muka yi da sauran lauyoyi, ya tabbatar da cewa Zaharaddin Sani Mai Doki bai daga cikin lauyoyi wanda muka sani a jihar Kaduna.
Da yake lauyan bogin ya gabatar da wata matashiya mai suna Fatim Muhammad a matsayin abokiyar aikinsa, ita ma ta yi ƙarin haske dangane da yadda suka zo wannan kotu.
Ya ce ma alƙali shi lauya ne. Ya ce ma alƙali ni PN ce.
Shi ma da ake zargi da wannan sojan gonar ya bayyana cewar shi da bai ce shi lauya ba ne, amma dai ya yi bayanin cewar an samu kuskure na fahimta ne.
Ko lokacin da kotun take zaune da aka ce ni ne mai kare wancan, na ce a'a, ni neutral ne saboda ni activist ne ba lawyer ba.
To dama duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai doka. Labarin nan na yaron nan da ke da halittar mata maza har ta kai ana neman kuɗin da za a yi masa wani gwaji a Abuja ya samu tagomashin wata baiwar Allah da ta nemi a sake sunanta, ta ce ta yi nufi sabilillahi, da kuma wani bawan Allah wanda shi ma ya aiko masa da tallafin share hawaye. Ubangiji ya saka musu da alheri, ya albarkaci ra'arsu, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidansu. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Ahmadu Abdullahi wanda ya gamu da lalura, mahukuntan asibitin sa Muhammadu Sanusi ke neman naira 150,000 domin yi masa aiki. Ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar neman taimako inda wani dattijo mai kimanin shekaru 80 ya shigo da ƙyar yake tafiya. Ya ce yaronsa ne ya gamu da lalura har ta kai ya karye. Kuma gashi mahukuntan asibitin kashi na Dala sun rubuto takardar naira 641,000 a matsayin kuɗin da za a yi wa wannan ɗa nasa aiki. Ya ce shi kan bashi da hali kuma babu mai bashi sai ku bayan Allah, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka shi ma ya miƙo ƙoƙon bararsa a taimake shi a ceto rayuwar wannan ɗa nasa wanda shine ke nema masa abin da zai ci. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Haka kuma gidauniyar Almuta Saddiqun Charity Foundation na gayyatar 'yan uwa musulmi mata zuwa lakcocin da za a gabatar kamar haka. Lacca ta farko a Sheikh Malam Khamis Nasiru Abu Awwab za a tattauna ne akan maudu'in falalar kwanaki 10 na farkon watan Zulhajji. Za a yi ranar Asabar 28 ga watan Zulqida shekara ta 1444 da misalin ƙarfe 9:30 na safe a ɗakin taro na makarantar Hajara Bahari kan titin Goron Dutse, wato Aminu Kano Way. Haka kuma akwai lacca ta biyu wacce a Sheikh Dr. Abdulmutallib Ahmad Triumph zai gabatar, ita kuma maudu'inta shine tarbiyya ginshiƙin gina al'umma ta ƙwarai. Za a yi wa shegari ranar 29 da misalin ƙarfe 9 na safe a dai wannan guri. Ana dai ƙara jaddada cewa mahalarta taron fa mata ne zalla, duk da cewa masu gabatar da laccan maza ne. Allah kuma ya ba da ikon zuwa, amin. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Zinnira Garba Balla da sai kuma Yakubu Musa Kanwa. Abdurrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdurrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.